Hello, barkanmu. Ina ɗauke mana da wani application mai suna PG World, inda zan nuna muku yadda ake amfani da shi da kuma yadda ake kasuwanci tare da shi a samu gagarumar riba. Da farko dai, kamar yadda kuke gani, na shiga Play Store inda zan rubuta PG World. Bayan na rubuta PG World, wato sunan application ɗin kenan, zai fito inda gashi nan yana searching, gashi nan a farko, wato PG World. A nan gurin zan yi searching ɗin shi, ko kuma in ce zan yi installing ɗin shi akan wayata. Bayan na yi installing ɗin shi akan wayata, kamar da yadda kuke gani, gashi nan, zan danna install. So idan na danna installing ya gama, a nan zan nuna mana yadda za mu yi rijista, sannan kuma yadda za mu yi amfani da PG World a cikin wayanmu, kuma mu saka kuɗi a ciki mu dinga samun riba gagaruma ba tare da mun wahala ba, muna zaune a gida. Duba da irin yadda yanzu al'amura sun yi wahala, ko kuma in ce an samu ci gaba. Kana zaune a gida da wayarka ta Android smartphone, za ka samu maƙudan kuɗaɗe a cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba, kuma ba tare da ka saka wasu kuɗaɗe masu yawan gaske ba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan FG World yana ƙoƙarin gama installing a wayata. Da zaran ya gama, zan nuna mana yadda za mu yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da mun wahala ba, kuma mu kasuwanci da shi domin mu samu gagarumar riba a cikin sauƙi ba tare da mun sha wasu wahalhalu ba. So network ɗina dai gashi nan yana ta tafiya a hankali, a hankali, a hankali. Idan ya gama downloading, zan nuna mana yadda za mu yi mu yi rijista, sannan kuma mu saka kuɗinmu a ciki, kuma mu fara trading da su a ciki, muna samun riba ba tare da mun wahala ba, cikin sauƙi tare da PG World, wato kamfanin da ake samun maƙudan kuɗaɗe. Ni ganau ne ba jiyau ba, akan PG World na samu kuɗaɗe masu yawa. So gashi nan ya gama installing. Abinda zan yi, zan danna open. Bayan na danna open, gashi nan zan yi sign up. Idan na yi sign up, za su tambaye ni number wayata, sannan kuma za su tambaye ni wato asalin email address ɗina da sunana da number wayana da password ɗina. Duk in na shigar masu wannan, shine zai tabbatar masu da cewa na yi rijista, na zama full member, wato verified member. So a cikin wannan application ɗin ne zan nuna muku kuma yadda za ku yi kasuwanci ku samu riba gagaruma a cikin sauƙi tare da FG World. So gashi nan dai ina ta ƙoƙarin rijista, amma ba zan yi ba sakamakon na riga da na yi rijista. So a nan gurin kawai zan yi login ne kai tsaye, wato da email ɗina da password ɗina, inda zan fara trading a ciki ba tare da na wahala ba, in dinga samun maƙudan riba a cikin sauƙi. So gashi nan ya buɗe. Bari in fara nuna mana yadda za mu saka kuɗi a ciki. Yawwa, kamar yadda kuke gani, yanzu ga ni a cikin application ɗin. A nan ne zan nuna mana yadda za mu saka kuɗi a ciki domin mu fara kasuwanci da shi, ko kuma in ce mu fara kiwo. Abin da za mu yi lokacin na yanzu shine za mu zo cikin wallet. Bayan mun shiga cikin wallet, za ku ga gashi nan ya fito da deposit, ya kuma fito da withdrawal. So nan za mu shiga deposit. So bayan mun shiga deposit, zai nuna mana kamar haka wannan notice ɗin, sai ka ce "I have read and agree all rules." So kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, abin da za ka yi na gaba shine za ka turo adadin kuɗin da kake so ka turo, walau ka biya ta naira ne ko kuma USDT, wato TRC20. So bari mu rubuta za mu saka ₦20,000. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na rubuta ₦20,000. Sai in yi selecting zan turo ₦20,000, amma ina so in turo shi ne ta dala ko kuma ina so in turo shi ne ta naira. Idan ta naira zan turo waɗannan kuɗaɗen, zan shiga pay with Shape. Idan kuma ta USDT ne, wato TRC20, wanda za ka samu bonus, sai ka yi amfani da USDT, pay with USDT and get 10% bonus. So sai mu shiga, sannan sai mu danna confirm. Bayan mun danna confirming, zai nuna mana kamar haka. A nan gurin zai nuna mana adadin dollars ɗin da za mu je mu turo, Kuma wannan transaction ɗin yana buƙatan ka yi shi ka gama ne a cikin minti 30 daidai. So abin da za mu yi a nan gurin yanzu, za mu tafi kai tsaye inda za mu turo waɗannan adadin kuɗaɗen domin mu zo mu yi trading da shi a cikin wannan application na PG World domin mu samu riba gagaruma a cikinta. To yanzu sai mu ɗauki wallet address, gashi nan mun yi copy. Bayan mun yi copy, sai mu wuce kai tsaye zuwa cikin Binance ɗinmu inda za mu je mu turo wannan adadin kuɗin. Misali, in ka shiga Binance za ka turo wannan adadin kuɗin da kake so ka fara trading da shi. Bayan ka turo wannan adadin kuɗin, sai ka koma adadin kuɗin da za ka turo shine za ka turo dala 48.4.46. So amma idan ka tashi turowa, za ka turo 49.46 saboda akwai network fee guda ɗaya. Bayan ka turo, ka tabbata ya fita cikin Binance ɗinka, sai ka danna "I have pay". So a nan gurin idan ka danna "I have pay", kuɗinka shikenan sun sauka. Za ka ga sun ƙaru a nan gurin wallet ɗinka. So bayan sun ƙaru a nan gurin wallet ɗinka, abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo Proxy. Bayan ka zo Proxy, za ka ga tsare-tsarensu na gayyato mutane. Idan ka gayyato mutane, akwai adadin percentage ɗin da za ka dinga samu a duk mutum ɗaya da ka gayyato. So wannan shine abin da zan nuna muku a game da referral. Abu na gaba shine wannan kuɗin da ka yi depositing, sai ka wuce home. So a nan ne za ka dinga trading, wato kana samun kuɗaɗe, kana samun riba da wannan adadin kuɗin. So abin da za ka yi yanzu, za ka je wajen da za ka yi investing, za ka siya wato asalin kalan dabban da kake so ka yi wato kiwonta a online. Kun san yanzu cewa komai ya koma online. So kana zaune ma za ka iya ka siya abu a ƙasar waje a dinga maka kiwo, kana samun wani riba. So abin da za ka shiga yanzu, pet dog trading and flea market. So a nan gurin abin da zan nuna mana shine akwai tsare-tsare kala-kala wanda za ka iya ka siya, wanda za ka dinga samun ribanka a ciki ba tare da ka sha wahala ba. Suna da tsare-tsare kala-kala. Yanzu dai muna nan muna jiran su, bari su ɗan buɗe mana saboda network baya da kyau sosai. A nan gurin zai buɗe mana inda za mu ga kalan abubuwan da muke da buƙatar mu siya da kuma adadin riban da za mu dinga samu. So ga shi nan dai ina jira ya buɗe, network yana ɗan slow. Bari in ƙara fita in dawo, sakamakon network ɗina baya da kyau ne sosai, shi yasa yake wannan slow ɗin. So kamar yadda kuke gani, ga su nan, zan yi mana bayani ɗaya bayan ɗaya a cikin waɗannan categories ɗin. Na farko dai akwai wanda za ka saye shi ₦3,500 kacal, a kowace rana za ka dinga samun 480. Wannan shi ne number one. Sai number two ɗin shi shine za ka iya ka siye shi 10,500, a kowace rana za ka dinga samun ₦1,440. Na ukunsu shine number three, wato husky. Za ka iya ka siye shi ₦21,000, inda za ka dinga samun ₦3,000 kowace rana ribarka. Na huɗu shine wanda za ka saka ₦42,000, za ka dinga samun ₦6,300 a kowace rana zallan ribanka. Sai na biyar ɗinsu shine wanda za ka saka wato ₦84,000, inda za ka dinga samun ₦13,000 kullum. Kaga a cikin kwanaki ƙalilan za ka mai da kuɗinka. Haka akwai wanda za ka saka naira 27,000, 200,000, wanda za ka saka ₦189,000, wanda za ka dinga samun ₦27,600 kowace rana ɗaya. Na uku, na bakwai ɗinsu shine za ka saka ₦490,000, wanda za ka dinga samun ₦57,000 a kowace rana ɗaya. Na takwas ɗinsu shine wanda za ka saka ₦801,000. So a nan gurin shine wanda za ka saka ₦1,800,000 za ka dinga samu. So ga dai shi nan kamar yadda kuke gani, kowanne yana da tsare-tsaren shi kuma yana da ribar da za ka iya ka samu. Duk wanda kake da ra'ayi, bayan ka yi recharging za ka saka kuɗinka a ciki.
Domin ka fara samun ribanka a kowace rana. So wannan legit ne. Abin da nake so in nuna mana shine a nan gurin a cikin Google Play Store yake. Duk wani application wanda yake da matsala ba za ka gan shi a cikin Google Play Store ba. So daga wannan nake cewa wannan legit ne, baya da matsala, za ku iya ku saka kuɗinku a ciki, insha Allahu za ku samu maƙudan kuɗaɗe a cikin ƙanƙanin lokaci. Daga lokacin da ka tara kuɗinka, kana buƙatan ka cire kuɗinka ka yi withdrawal ɗinsu zuwa bank account ɗinka, so za ka shigo wallet. A nan idan ka shigo wallet, za ka shiga withdrawal. Bayan ka shiga withdrawal kamar yadda kuke gani, za ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka cire. Ga nan kamar yadda kuke gani, asalin abin da za ka iya ka cire daga ₦5,000 ne abin da yi sama za ka iya ka cire. So bayan ka rubuta abin da kake so ka cire, misali 5,000, sai ka shiga, wato gashi nan inda za a biya ka ta bank transfer. So a nan gurin za ka saka sunan bankinka. Misali, idan ka saka sunan bankinka a nan gurin, nan kuma za ka saka account number ɗinka kaza kaza. Bayan ka sa account number ɗinka, za ka zaɓi bankinka. In ka zaɓi bankinka a nan gurin, kawai sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirming, za su yi review, za su tura maka kuɗinka a cikin minti 30 kacal ba tare da ka ɓata lokaci ba. So da wannan nake cewa a sha kallo lafiya, a ci gaba da more garaɓasa a PG World. Na bar ku lafiya. A ƙarshe bari in nuna maku wato withdrawal ɗin da na yi na ƙarshe. Gashi nan na yi withdrawal ɗin ₦20,000 inda aka tura min su zuwa cikin account ɗina. So da wannan nake cewa mu haɗu da.